Amma ina ganin a wannan lokacin a arewacin Najeriya babu abin da zai warware matsalolinmu fiye da wannan abin. Ni a ganina, ba abin da zai warware matsalar al'ummanmu ta arewa fiye da samun unguwanni su zama suna da, lura ina gujewa kalmar ƙungiya, ba ƙungiya ta unguwa nake cewa, majalisa. Majalisa matattara ce ta manyan mutane masu hankali da manufansu amfanar mutanen unguwan, ba kawunansu ba da 'ya'yansu, a'a, amfanan mutanensu. Saboda ina ganin ya kamata mu koma unguwanninmu mu taimaka wa al'ummanmu ta irin waɗannan abubuwan. Idan ba mu yi wannan ba, to haka za mu za muna zargin cewa abubuwa sai ga 'yan kudu sun fi mu amfana da duk wani abu da gwamnati ta zo da shi, da duk wata dama, da duk wani abu, musamman kudu maso yamma. Ba komai ne dalili ba, suna tsare ne, al'umma ce tsararra. In kana jan ana grammar schools ɗin nan, grammar schools yawancinsu community schools, ko ba ka ce yawanci ba, dukansu community schools ne, makarantu ne na unguwanni, na communities da suka samar da su, wanda har private schools a garuruwa ba su iya gasa da irin waɗannan makarantu. Muna buƙatan mu zo da wannan tsare-tsaren, mu koma unguwanninmu. Ba wani wanda zai wa unguwansa girma, domin duk matsayin da ka kai, wannan unguwar tana cikin abin da ya cincida ka, ya ɗaga ka zuwa isa wannan wajen. Kuma duk inda kake a duniya, da wanda yake America, da wanda yake Australia, da wanda yake China, zai iya ba da gudunmuwa a irin waɗannan majalisun unguwanni ɗin idan aka samar da su. Kuma ba wai dole sai ya zama tsari na shugabanci tun daga level ɗin ward zuwa local government zuwa state zuwa ƙasa. A'a, kowace unguwa su zama dai muna da template ɗin ya ake samar da majalisan unguwa. Kowace unguwa ta je ta samar da nata. In lokacin haɗuwan ya yi zuwa gaba, Allah ya haɗa, amma dai ba wai sai ya zama wata kuma sabuwar majalisa ce ta ƙasa mai rassa da sauransu, ko kaɗan ba haka ake nufi ba. Kowace unguwa ta je unguwanta ta samar da majalisanta. To bayan wannan tunanin sai muka tattauna mai tsawo da Alhaji Ibrahim Katsina, wanda yake sananne ne a duniyar taimakekeniya, da shi zai fi so a ce sananne ne a duniyar yaɗa soyayyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To amma dai duka sannan wato ɗin nan taimakon kai da kai, a shahararren jami'in tsaro ne kuma mai ƙoƙari, da shi da wani ɗan uwa wanda shi kuma shugaba ne a cikin shugaban matasa ne na arewaci, wani babban sananniyar ƙungiya ce ta matasa, wato Malam Nastura Sharif. To amma dai na ga alama shi Allah bai sa ya sami daman zuwa ba. In dama ta zo, maimakon in duba wa ya fi cancanta, sai in duba wa ya fi cancanta cikin wanda suke da alaƙa da ni, wanda suke bin wata matafiya tawa. Komin cancantan ɗayan kuma, in ba a hankali ba zan take shi, in danne shi, in hana shi ci gaba. Ina ganin ma wai kamar addini nake ma aiki. Littafi guda zan iya rubutawa akan wannan matsalar, littafi guda kan yaya a Najeriya nan ake danna mutane saboda an sami bambancin aƙida da su, ana ganin kuma wannan abin da ake yi wai Allah ake wa hidima.